Har aka kai shi ma wajen masu kauce hanya, aka kai shi wajen sarkin aljanu da sarkin mayu. Aka ce aljanu ana ganin na gado ne, aka yi ta binciken danginsu, sai aka samu danginsu ma ba su alaka da jeji ma da za su samu aljanu. To wannan yaro ƙarshe dai da aka zo aka duba sai aka ga yana da wannan matsala na udwi. Cikin ikon Allah, cikin ƙanƙanin lokaci mahaifiyar ta ce ya daina fitsarin kwanci. Waɗannan itatuwa da waɗannan magunguna muna da su a cikin littafin Tibbul Badil da littafin babban malami Sheikh Muhammad Abduhu, Al-Atar wal Kunuz li Tibb Sha'bi. Ma abin da zai baka sha'awa shine binciken da yanzu mutane na ƙasan Jazair, Larabawa da na Sudan suke yi shine itatuwan da muke amfani da su na ci da sha, menene fa'idar su da maganin su a jikinmu? Domin duk icen da Allah ya raya ka da shi akwai fa'ida a cikinsa. Yasa mutanen China suka ce duk abin da Allah ya halitta bai halitta don kowa ba, don mutum ne. Wani ɗan China muna hira da shi, mun yi Sudan da shi, ya ce mun dalilin da yasa mutanen su suke cin komai saboda sun ce duk abin da aka halitta a duniya don mutum aka yi. Zai baka mamaki cikin ikon Allah, wayannan cututtukan da na faɗa abubuwa guda uku ko huɗu za su yi warkar da mutum. Na farko, matar da take da wannan matsala, namijin da yake da wannan matsala, yadda take da wannan matsala, jinjirin da yake da wannan matsala, mahaifiyar za ta iya ɗoro akan abubuwa guda huɗu da izinin Allah, Allah zai warkar da su.